Shekaru ko ilimi ko kuma wata falala da Ubangiji. Shi wa an Abi Sa'idin Samurata bin Jundub radiyallahu anhu qala: لقد كنت على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم غلاما فكنت أحفظ عنه، فما يمنعني من القول إلا أن ها هنا رجالا هم أسن مني. متفق عليه. وانا حديث نجا أبو سعيد سمرة بن جندب رضي الله عنه ألا يدلش إن daga cikin matasan sahabbai. Kala ya ce laqad kuntu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gulaman, yaro. Fa kuntu ahfazu anhu, na kasance ina haddace abubuwan da yake faɗa na alqur'ani ko hadisansa, in ya faɗa ina hadisai. Amma in an zo ana tattaunawa ba na iya faɗa saboda ni yaro ne, sai in bar manya su faɗa, sai in bar manya su faɗa. Wannan akwai girmama wato babba a cikin shi wannan al'amari ɗin. Idan manya suna magana sun sani, to sai ka ƙyale su faɗa. Kai ko ba su sani ba, sai in sun ce maka yaya kai me kake gani, sannan sai ka faɗa. Saboda idan ba su suka ce ka faɗa ba, za su iya ɗaukan wani ƙasƙanci a wajen. Su sun kasa, kai kuma ka zo ka faɗa kenan. To amma in tambaya aka yi sai ka faɗa ɗin. Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, wataran ana zaune a majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai manzo sallallahu sai ya tambaya, ya ce akwai wata bishiya wanda take kafe kuma abun nan ɗinta ba sa zuba, ganyenta baya zuba. Allah ta'ala ya siffanta mu, wato ita ce abun nan shine faɗin Ubangiji subhanahu wataala, me ayan ma alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama. Allah ta'ala buga misali la ilaha illallah, kalma ce tabbatacciya wanda take kafe, in ta shiga riga ta shiga yadda ake so. Yace to kaman bishiya ne wanda take kafeffiya, wanda rassanta suna wato ainihin sama, tushenta kuma yana kafe. Manzo sun ya ce wani bishiya ne wannan da aka sif? Manzo sun ya ce bishiyan dibino ne. Sai na gaya babana, na ce aini ya zo mini a raina bishiyan dibino ne, amma ban faɗa ba ne saboda akwai manya a wajen. Sai baban gana idan ga manya a wajen, idan ga manya a wajen. Kuma in ka ɗauko kissa Abdullahi bin Abbas, lokacin da masu zama a fadan Sayyidina Umar, shi abin nan mahaddata alqur'ani ne, da matasa da abin nan da manya. Sai wata ran wani ya ce shi Abdullahi bin Abbas me yasa yake zama a nan ne? Muna da yara irin sa, ya je wajen abokanin sa mana, yaran mu, ya zai dinga zama a cikin mu manya? Sai na Umar sai ya ce to kun san waye ne fa Abdullahi bin Abbas? Wata ran da aka zo aka sake zama, sai ya ce to ni kan me za ku ce ne dangane da iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa zuwa ƙarshen suran? Wannan sura me take koyarwa? Yace wasu daga ciki sai suka fassara ta kawai, ai an gaya manzo Allah sama ne an umurce shi ne idan Allah ya taimaki mu'mine aka yi fatahu Makka, aka buɗe garin Makka da yaƙi, za umurce shi ya dinga tasbihi yana neman gafaran Ubangiji subhanahu wataala. Wani kuma ya shiru bai ce komai ba. Abdullahi bin Abbas yana wajen amma yayi shiru, shi ya san amsan, yayi shiru bai yi magana ba, ladabi ne. Sai Sina Umar ya ce to Abdullahi kai ma haka zaka ce? Sai suran tana nuna ajalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusa. Yace to ni ma haka na fahimta, ilimin da ke kunshe cikin suran ina nuna manzon Allah ya kusa ya bar duniya, tunda an ce kama tasbihi da istighfar. To sai wanne ya daga darajan Abdullahi bin Abbas a wajen. To haka ne idan ana maganan ilimi, in akwai wanda ya fi ka ilimi a wajen, to kar kai gaggawa. Sai sin radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma akrama shabun shaykhan li sinnihi illa qayyada Allahu lahu man yukrimuhu inda sinnihi.
Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun qarib. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, amma sun ce isnadin sa mai rauni ne, amma ma'anarsa mai kyau ne. Yace an Anas, daga Anas radiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma akrama shabun shaykhan, matashi bai girmama tsofo ba, li sinnihi, saboda shekarunsa, illa qayyada Allahu lahu man yukrimuhu, face Allah ya kore masa wanda zai daraja shi inda sinnihi, yayin tsufansa. In ka girmama dattijo, dattabai, kai ma sai Allah ta'ala ya hore maka wanda zai daraja kai girmama ka. In ka walakanta su kuma sai a walakanta ka. In ka girmama babanka, ‘ya'yanka sai su girmama ka su daraja ka. In ka walakanta babanka, to Allah ya jarrabe ka da ‘ya'yanka su walakanta ka kai ma. Saboda aljaza'u min jinsil amal, sakamako daga nau'in aiki ne, abinda kai ma shi za a maka, kamata dinu tudan, kamar yadda kai haka za a saka maka. Hal jaza'ul isani illa al isan, in kyakkyawa kai a saka maka da kyakkyawa, in mummuna ne kuma a saka maka da mummuna. Kama tazra'u tahsud, kamar yadda ka shuka haka zaka girba. In tushe 10 ka shuka, tushe 10 zaka girba, ba za ka girbi 11 ko 12. To haka rayuwar duniya take. In ka girmama na gaba da kai, to na ƙasa da kai kuma zai girmama ka, za ka ci albarkacin haka. In ka walakanta na sama da kai, to kai ma za a walakanta ka, Allah ta'ala zai jarrabe ka. Wannan hadisi shi ma yana nuna mana muhimmancin girmama na gaba. To sai babi na gaba, babu ziyarati ahli alkhairi wa mujalasatihim wa suhbatihim wa mahabbatihim wa talabi ziyaratihim wa du'a'i minhum wa ziyarati almawadi' alfadila. Wannan babin yana magana a babi ne akan ziyarati ahli alkhair, ka ziyarci ma abota alkhairi, mutane kirki kenan, wa mujalasatihim, da zama da su, wa suhbatihim, da abotansu, ko za a yi wata tafiya ko wani abu, wa mahabbatihim, da kuma son su, wa talabi ziyaratin, da neman su ziyarce ka. Ka nemi mabota alkhairi kamar yadda kai zaka ziyarce su, kuma ka nemi su kawo maka ziyara domin samun albarkansu. Manzala sa suna sabai suna neman ya ziyarci wuraren su. Wa du'a'i minhum, da neman addu'ansu, wani a taimaka mini da addu'a. Wa ziyaratil mawazi'il fadila, da ziyartan wurare masu wato ainihin daraja, masallatai da sauran wurare ko na inda ake karatun alqur'ani ko makamantan wannan makarantu da wuraren da ake ibada. Wannan babin dogon babi ne, zai ta kawo mana hadisi. Yace qala Allah ta'ala wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma' al-bahrayn aw amdiya huquba, ila qawlihi ta'ala qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda, suratul Kahf. Yace Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh qala Musa li fatahu, ka ambaci lokacin da Annabi Musa yake gaya wa saurayinsa, yaron da yake masa hidima, la abrahu, ba zan gushe ba, hatta ba zan gushe ba ina tafiya, hatta abluga majma'al bahraini, har sai na je matattaran koguna guda biyu, au amziya huquba, ko in shuɗe zamuna masu tsawo. Lokacin da Annabi Musa aka tambaye shi wa fi kowa ilimi a wannan zamani, ya ce ni. To sai Allah ya jarrabe shi, sai aka ce to akwai wani wanda ya fi ka ilimi a Majma'ul Bahrain, wani kogi ne wanda ya haɗe Farisa da Rum, ka je wajen ka ɗauki ilimi wurinsa, ka je ka ɗauki ilimi wurinsa. Saboda kawai ya amsa ta, kuma yana da wuya ya zama ba hakan ɗin ba, amma me yasa zai ce ni ne? Ya ce wallahu alam, dan bai san gaibu ba ko Allah ta'ala shi ya sani. Sai aka ce to kama hanya ka tafi Majma'ul Bahrain, inda koguna biyu suke haɗuwa, kogin Faris da Rum, za ka samu wani wanda ya fi ka ilimi a wajen, ka je ka samu ƙarin ilimi a wurinsa, ka je ka samu ƙarin ilimi a wajensa. Ya ce to sai ya gaya wa wani mai abokin ta, ya nemi wani mai masa hidima abokin tafiya, suka kama hanya. Ya ce zo mu tafi, ba inda zan tsaya sai na je wannan wajen, ko da zan yi shekaru ina tafiya.
Abin nan ko da zan wuce hukuba, hukuba shine shekara 80 wasu suka ce. Mana ko da tafiyan nan za ta kai ta shekara 80, to sai na je na samu wannan mutum. Wannan mutum shine Khidir, al-Khidir, wanda Bahaushe yake cewa Annabi Halliru, ko yake ce masa Halliru, shine Khidir. Yace zan je in same shi in ɗauki ilimi. Shikenan suka kama tafiya, suna tafiya, suna ta shan wahala malam. Har ya ce laqad laqina min safarina haza nasaba. Kai, mun sha wahala a tafiyan nan. Yasa ne suka ce dole ilimi sai da wahala, sai ka sha wahala a ilimi kafin ka samu. To haka nan suna ta tafiya, suna ta yi har suka je inda suka manta kifin su. Bai tina masa ba, da suka je suka ce mun manta kifin mu, sun wuce inda za su haɗu. Annabi Musa ya ce to ai nan ne inda za mu haɗu da shi mutum. Dole suka sake dawowa kuma kaga wata wahalan kenan. To shine suka je suka samu wato ainihin shi Khidir. To shine ya ce qala lahu Musa, Annabi Musa ya ce masa hal attabi'uka, shin zan iya binka ala an tu'allimani, a bisa ka sanar da ni mimma ullimta rushda, daga abin da aka koya maka na shirya? Wannan tambaya ce ta talattufi, wato ta ladabi da tausasawa. Zaka kaman ka ce zaka yadda na bika, ayya zaka yadda na bika in dan in koyi wani ilimi a wajenka, da tausasawa. Shi yasa ka shi istifhami, ba cewa zan bi ka, zan bi ka mu tafi zan samu ilimi wajenka. Ayya zaka yadda, ba zan takura maka ba, ba zan takura maka ba in na bi ka don na samu ilimi a wajenka. Yace masa ba damuwa, zo mu tafi. Suka kama hanya suka tafi. To amma annabi abin nan shi Khidir, ko na cewa annabi Khidir, bari mu warware matsalan ne. Shi Khidir an yi saɓani annabi ne ko ba annabi ba ne. Wasu malaman sun ce ba annabi ba ne, wali ne. Wasu sun ce annabi ne, wasu sun ce manzo ne ma. Wal khulfu fil khidri shahirun munjali amursalun amla wa qila bal wali. Akwai saɓani babba shahararre, manzo ne, annabi ne ko manzo ne ko wali ne. Wasu sun ce wali ne kawai. Kun san mutum uku ne, da Zulƙarnaini da Luqman da Khidir, su aka yi saɓani annabawa ne ko ba annabawa ne. Amma Zulƙarnaini da Luqman wannan ba annabawa ne, zance mafi rinjaye. Wa Zulƙarnaini lam yu'raf nabiyyan kaza Luqman wa hadha al-anjidali. Ka daina jayayya, su ba annabawa ne, Zulƙarnaini da Luqman. Luqman waskandaru laysa anbiya fi arjahil aqwali lakin awliya. Da Luqman da Iskandar shine Luqman, abin nan shine Zulƙarnaini, wayannan ba annabawa ba ne, waliyai ne. To saɓani ya fi girma a Khidir, amma zancen da ya fi inganci Khidir annabi ne, don abubuwan da ya yi a wannan kissan in ba wahayi aka maka ba za ka yi su ba, ba za ka yi su ba, sai dai ba manzo ba ne amma annabi ne. Yace ba za ka iya haƙuri ba wajen tafiya da ni, ba za ka iya ba. Yace a zan yi. Yace to in za ka bi ni ko kar ka tambaye ni wani abu in muka kama hanya, duk abin da ne kar ka tambaye ni har sai ni da kaina in baka labari. Yace bismillah. Da suka je sun hawo abin nan wani kogi, sun zo wani kogi, Khidir sai ya samu wani jirgin ruwa, annabi Khidir sai keta jirgin ruwan ya tsaga shi. Kaga jirgin ruwa in aka tsaga shi zai zama me? Ruwa zai shiga, nitsewa za a yi. Sai ce masa a'a, ya za ka tsaga jirgin ruwan nan, wannan ai kana neman su nitse kenan su halaka a cikin kogi. Sai ce to na gaya maka fa, na gaya maka ba za ka iya haƙurin tafiya da ni ba. Sai ce a to ka bani uzuri, ka bani uzuri, ka bani uzuri, ai wannan na farko ne, na manta ne. Suka kama tafiya, suna tafiya sai suka haɗu da wani yaro, Khidir sai ya kashe yaro, yaro ƙarami ba. Sai ce za ka kashe rai wanda bai baya sabon Allah, ƙaramin yaro, me laifinsa da za ka kashe shi? Ya ce to na gaya maka dama ba za ka iya ba, ba za ka iya tafiya da ni ba. Sai ce to yanzu daga yanzu baran sake tambayan ka ba, in na sake tambayan ka kawai mu yanke tafiya. Sai ce bismillah. Suka zo suka sauka a wani gari, aka suka nemi mutanen garin su sauke su bakunta, su karɓi bakuncin, suka ce su ba su karɓe su ba. To za su fita garin sai suka ga wata katanga kuma ta ɗan karkato haka za ta faɗi. Khidir sai haka sai daidaita katangan don kar ta faɗi. Sai ce ha, su ƙi saukan mu kuma ka zo ka daidaita musu katangansu. Sai ce to haza firaqu baini wa baini, to a nan za mu rabu, amma kan mu rabu zan gaya maka fassaran abin da baka sani. Kaga jirgin ruwan nan abin da yasa na Na fasa shi na wasu mutane ne bayin Allah, amma abin nan a gabansu akwai wani sarki wanda yake ƙwace duk wani lafiyayyen jirgin ruwa, in ya samu sai ya ƙwace shi. Yace to na aibanta shi ne saboda in ba lafiyayye ba ne wucewa zai yi. Kage nan in ya wuce sai su zo su ɗauka su gyara, su kama harkokinsu. Miskinai ne mutane, miskinai da shi suka dogara wajen neman abincinsu. Yace to shi yasa na ɗan aibanta shi, na ɗan abin nan fasa shi, na tsaga shi domin in ya zo ya wuce. Kaga ba don ya tsaga shi ba zai musu fashin sa kenan, zai ƙwace shi. Yace amma yaron da kaga na kashin nan, iyayensa mutanen kirki ne, amma in ya girma zai halakar da iyayensa, ma'ana zai lalata su su zama mutanen banza. To shine sai na kashe shi don Allah ya musanya musu wanda ya fi wannan mutumin kirki. To wannan in ba da umarnin Allah ba ai da laifi ne ko? Ya zai ya sani ma, ai gaibu ne, sai an masa wahayi. To kaga annabi sai ce amma katangan da kaga na tsaye da itan nan, to wannan katangan ta wasu marayu ne, kuma babansu mutumin kirki ne. Idan katangan ta faɗi, akwai abun nan kai, akwai abun nan dukiyansu a ƙasar katangan, gwalagwalai da sauransu. In katangan ta faɗi, wannan dukiyan za ta bayyana, za a zo a kwashe ta. To Allah ta'ala yana son sai sun girma, sun balaga, sun mallaki hankalinsu kafin su tono wannan dukiyar. Allah ya nuna musu ita, su tono ta, su yi amfani da ita. To shi yasa sai na daidaita katangan yadda ba za a gane akwai wannan dukiyar ba. Sai ce to wannan shine abin da baka sani ba. Kaga ilimin da Khidir ya bawa Annabi Musa. To Allah ta'ala ce wa allamnahu min ladunna ilma. Mun sanar da shi ilimi daga wajenmu. Ilimi daga wajenmu. Kaga wahayi ne kenan. Ta Khidir annabin Allah ne. To wannan shine yan bid'a suke kafa hujja da shi, wai akwai wani ilimi ladunni, ilmul baɗin. Ilimi na baɗini, kai ba annabi ba ne amma kana da wani ilimi kuma na baɗini ba na zahiri ba, na Qur'ani da hadisi duk zahiri ne. Allah zai iya baka wani ilimi kuma na baɗini wanda ya saba wa Qur'ani da me da hadisi. Wannan ba gaskiya ba ne. Khidir annabin Allah ne, Allah ne masa wahayi. In akwai ilimi na baɗini to annabawa ake gaya wa shi, su kuma sai su gaya wa al'ummatan su, kaga ya zama na zahiri kenan. Amma ba ne wannan hanya ce ta me, hanya ce ta bata. To wannan shine kissa. Akwai darussa a cikin kissan. Farko akwai dalili da yake nuna cewa shi ɗalibi yana bin malami ne, kamar yadda Al-Qurtubi Abul Abbas, ba Abu Abdullahi mai tafsiri ba, Abul Abbas mai Al-Mufhim sharhin Sahih Muslim, ya ce fihi dalilun ala anna al-muta'allima taba'un lil alim. Shi ɗalibi shi yake bin malami. Ana tafiya malami na gaba, ɗalibi yana bin sa, ba don ya ce hal attabi'uka, zan bi ka, ba wai za mu tafi ba, shin za mu tafi? A zan bi ka dai, kana gaba ina bin ka, ina bin ka a baya, ina bin ka a baya. Kuma ko da a ce shi ɗalibin yana da wani matsayi da ya wuce malamin, kamar na kuɗi ko na sarauta ko wani shugabanci. Annabi Musa ya fi Khidir matsayi, amma kuma yana bin sa saboda ilimi zai bashi ko? Ilimi zai bashi. To kaga dole ka karrama shi, saboda shi malami baka karrama shi ba, bai zai baka ilimi ba. Ilimi abu ne mai tsada. Sun ce innal muallima wat tabiba kilayhima, duk da littafin kilahuma ne, la yansahani idahuma lam yukrama. Fasba li da'ika in jafauta tabibahu wa gana bidalika in jafauta muallima. Da malami da likita ba sa baka abin da ya kamata su baka in baka daraja su ba. Kai haƙuri da ciwonka in kai wa malamin ka wauta, ma'ana ka ɗauke shi ba wani abu baka daraja shi ba. Ka wadata da jahilcinka in baka daraja malamin ka ba. In baka daraja malamin ka ba. Saboda haka sai an yi ladabi, su ma da ladabi suka samu da wahala. Amma ba ka zo ka nuna musu izza kuma su baka ilimi ba. In ka bayar ma to ka walakanta ilimi ne kai da ka ba wanda ya zo yana nuna maka isa, kuma ilimi yake nema a wajenka, to ka walakanta darajar ilimi. Wannan baituka yana cikin ta'limul muta'allim, amma inda yake rubuce innal mu'allima wat tabiba kilahuma, ya kamata ya zama kilaihima, domin ta'kidi ne na al mu'allima wat tabiba, su kuma mansubi ne. Amma akwai lugha ta larabci, wasu daga cikin ƙabilun larabawa da kila ɗin kawai suke mai da shi makasuri, kila su mai da shi makasuri. To in a wannan lugha ne yayi daidai, innal mu'allima wat tabiba kilahuma, ba sai ka ce kilaihima ba, amma ba a cika amfani da su ba, don kila Idan aka mata aka yi idafanta zuwa ga suna na zahiri, to wannan ba ta canjawa. Ra'aitu kilar rajulaini, kilar ba za ka ce kilayir rajulaini. Amma idan zamiri ne kuma, to shi kuma zaka abun nan, zaka yi masa irabin musanna. Abun nan kila wakilta kenan. Saboda haka iza bi mudmarin mudafin wusila. Kaza kasnani wasnatani wa ibnaini kabnataini yajrani. Saboda haka da kila da kilta in zamiri aka raba su zuwa gare shi, to za a masa irabin musanna, yurfa'u bil alif wa yunsabu wa yujarru bil ya. To saboda haka ladabi yake don ya samu me? Don ya samu wato ainihin ilimi. Sannan wannan kuma baya nuna cewa shi Khidir ya fi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa ya fi shi. Annabi Musa ya fi shi, domin annabi idan Khidir wali ne, to ai Annabi Musa annabi ne. Idan kuma Khidir annabi ne, shi kuma Annabi Musa annabi ne kuma manzo ne. Wannan shi yake nuna a sai ko kafi mutum akwai wani abu na ilimi da zai buya maka shi kuma ya san shi. Don kafi mutum ilimi ba nuna komi da komai kafi shi sani, a'a. Za a iya samun wani abu da ya sani wanda kai baka sani ba, kuma za ka iya karɓan wannan abun a wurinsa. Sun koyawa da ba gajiyawa ba ne, sai ka karɓa, kar kai girman kai. Sannan Khidir, abin da Imam al-Qurtubi yana cewa yana daga cikin fiqihun hadisin tafiya don neman ilimi da ƙaro ilimi. Ka tafi in baka da ilimi, kai tafiya don ka samu ilimi. Annabi Musa ba tafiya ba, in ma kana da shi ka tafi don ka ƙaro. Ai Annabi Musa yana da ilimi, ƙari ya je nema. Mutuwa sai a ɗauke shi malami a garin su, sai ka ji kuma ya tafi wani garin kuma neman ilimi. Ya tattara ko saboda ai ilimi ba a kure shi. Wa kun kulla yawmin mustafidan ziyadatan min al-ilmi wasbah fi buhuri al-fawaid. Ya zama kullum kana neman ƙari har ka mutu, min al-mahdi ila al-lahdi, daga tsumman goyo har zuwa mutuwa ba za ka kure ilimi ba. Wa kulli man yad'i fil ilmi ma'rifatan alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. In ka ce ka san komai, sai a ce a'a, ka san wani abu dan kaɗan dai, amma mafi yawa baka sani. Abun da ka sani bai wuce cikin cokali ba, kamar yadda Hausawa suke cewa. Sannan kuma yana nuna idan mutum yana da dama in zai tafi neman ilimi, to ya zama akwai mai masa hidima, saboda ya shagala da neman ilimin kawai. Yasa ne Musa ya ɗauki wannan yaron, ya riƙe musu abincinsu, ya nema musu ruwan sha, ya dafa musu abinci da sauran. Kai kawai ilimi kawai zaka dinga nema. In mutum yana da wannan daman sai ya haka, musamman idan ka ɗan girma. Idan kana da dama ka tafi da matarka ta dafa maka abinci, ka ci gaba da me, ka ci gaba da karatu. Domin dole za ka yanke lokacin dafa abinci ko siyo abinci ko wanke kwanuka, musamman ma wanke kwanuka. Ni lokacin da nake ɗalibi, wanke kwanuka ya fi ban haushi akan girki. Wallahi gara ka ban da yi girki akan ka ce na yi wanke wanke. Girkin ya fi min sauƙi, amma wanke wanke yana ba da haushi. To kaga in kana da mai maka wanke wanke shikenan ka fita daga wannan. Ko kana da mai maka girki, mai maka wanki da sauransu, kai kawai kai ta bincike, kana ta karatun ka kawai. To abin da Annabi Musa wato ainihin yayi kenan, ya ɗauki wannan yaron suka yi tafiya tare da shi. Sannan kuma hadisi yana nuna mana mahimmancin wato ziyartar manya-manyan mutane da malamai domin neman ilimi, ko da tafiyan tana da nisa. Don Imam Bukhari ya ce Jabir bin Abdullah ya yi tafiyan wata ɗaya zuwa ga Abdullahi bin Unais domin ya karɓo hadisi ƙwaya ɗaya, tafiyan wata guda. Sun za ka samu ilimi komin nisan tafiyan sai ka tafi don ka samu. Kuma galibi ilimi in an yi tafiya ake samunsa, don lokacin ba wasu sungulla da ke gaban ka sai ilimi kawai. Ka riga ka bar gida, ka bar ƴan uwa, ka bar kowa da kowa. Shine Imam Shafi yake cewa ghadir anil awdani fi talab al ula wa safir wa fil asfari khamsu fawaidi tafarruju hammin wa iktisabu ma'ishatin wa ilmun wa adabun wa subatu majid. Zaka samu fa'ida guda biyar in ka bar garin ku don neman ɗaukaka. Akwai yayewan bakin ciki, akwai samun wani abu na duniya, akwai tarbiya da zaka samu da ladabi, akwai ilimi da zaka samu wanda kila a garin ku ba za ka same shi ba, sannan akwai abokantaka kuma da mutanen kirki masu daraja. To wannan kissan duk tana koyar da wannan. Imamu ne ya ce wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ce wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha.
Wannan aya tana magana akan ka zabi abokanai wanda za ka yi abokantaka da su, su zama mutanen kirki masu ibada. Wasbir nafsaka, ka haƙurtar da kanka, ma'al ladina yad'una rabbahum, tare da wayanda suke bautawa ubangijinsu, bil ghadati, da safiya, wal ashi, da yamma, yuriduna wajha, suna son, suna neman yardan Allah. Shine ma'ana yuriduna wajha, suna nufin zatin Allah, suna neman yardan Allah. So nan manzo Allah sassama ne ake bawa umarni cewa yayi haƙuri ya ci gaba da zama da miskinin sahabban nan wanda suke zikiri, suke bauta Allah ta'ala dare da rana, ko da wani lokaci suna cikin ibada. To kai haƙuri ka ci gaba da zama da su, kar idon ka ya tafi zuwa ga mawadata ko wasu manyan mutane. Wani lokacin da Qurayshawa, manya-manyan Qurayshawa suka zo wajen manzo Allah sallallahu suka ce masa idan zai iya nesanta miskinin sahabban nan daga wurinsa, to su za su iya zama da shi. Ya zama kar Bilal ya zo kusa da su, kada Suhaib ya zo, kada Ammar ko Khabbab su zo kusa da ainihin ko waninsu daga cikin miskinan sahabbai. In suna tare da manzo sama, to kada su zo kusa, so kuma can daga bayan ya ga dama ya je ya gansu. Amma idan sun zo majalisin, to miskinin nan su tashi su bar wajen. To sai ne Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, ya hana shi ta kai haƙuri ka ci gaba da zama da wa'annan fakirin, wannan miskinin masu bautan Allah dire da ya fi alheri. Ai manzo Allah suma dai so wa'annan manyan su musulunta, don in sun musulunta mutane da yawa da su musulunta. To amma duk da haka Allah ta'ala ce a kar ka biye musu, sai ya zama kenan talaka bai isa zo wajenka ba sai masu arziki, kaga an samu matsala. Shi ko talakan ai zai ce to in ya musulunta ma zai walakanta ne, sai ya ki musulunta, sai abun ya zama wato ainihin fitina. Wannan ayan kamar faɗin Allah ta'ala a cikin suratul an'am, wala tadrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Karka kori wa'anda suke bauta ubangijinsu da safiya, safe da yamma, suna nufin yardan Allah, kar ka kore su, ka zauna da su. Hadisi ya tabbata a cikin sahih Muslim daga Sa'd bin Abi Waqqas, ya ce mun kasance tare da manzala sa mu shida. Mushrikai sai suka ce wa manzala sama, ka kori wa'annan mutanen har su zo suna mana tsaurin kai, mana ka kore su kar ya zama suna iya ma mana magana kai tsaye. Yace na kasance da ni da Abdullahi bin Mas'ud da wani mutum daga cikin wato kabilan Zuhair da wasu mutane guda biyu wanda na manta sunayensu, in ji mai riwayan hadisi. Wataƙila su Suhaib ne da Ammar ko Khabbab, su ne miskini, abin da ya zo a wasu riwayoyi. Yace to da suka faɗi haka cewa ya kori wa'annan kafin su zauna da shi su tattauna saboda musuluntansu, manzo Allah ya ta tunani a zuciyarsa, ya ta tunani. To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, wala tadrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Saboda haka kar ka kori wa'anda suke bauta Ubangiji safiya da yamma, wanda suke don Allah kar ka kore su. Sai manzo Allah ya watsi da wa'ancan kafirai. To wannan ayar tana nuna maka haƙuri da zama da miskine. Kada don Allah ya baka dukiya ko Allah ya baka mulki ko ya baka ilimi ka ce ba wanda ya isa ya zo kusa da kai sai sa'anka, sa'anka a mulki ko kuɗi ko ilimi. In kai haka ka aikin banza, ka aikin banza. Wayannan fakiran Allah ta'ala zai maka rahama, ya gafarta maka zunubanka, ya biya maka wasu buƙatunka da sababin miskinai nan da kake zama da su kana tausaya musu. Manzo ya ce wa hal turzaquna wa turhamuna illa bi du'afaikum. Ana azirta ku ne a muku rahama da sababin raunanan da kuke taimakawa, da sababin masu raunin da kuke taimakawa. To girman kai ne hakan ne, girman kai ne mutum ya ce bai zai zauna ba sai da wanda yake sa'ansa a daraja. Sai ce wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Abu Bakr li Umar radiyallahu anhuma ba'da wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, intalik bina ila Ummi Ayman radiyallahu anha nazuruha kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazuruha, falamma intahaya ilaiha bakat faqala laha ma yubkika أما تعلمين ما يبكيك أما تعلمين أن ما عند الله خير لرسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال إني لا أبكي أني لا أعلم أن ما عند الله تعالى خير لرسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكن أبكي أن الوحي قد انقطع من السماء، فحيجتهما على البكاء فجعلا يبكيان معها. رواه مسلم.
Wannan hadisin wa an Anas, daga Anas radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Kala ya ce kala Abu Bakr li Umar, sai na Abubakar ya gaya wa Umar, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya yarda da su, ba da wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwansa. Sai Abubakar sai ya ce wa Umar, in dalik bina, mutafi ila Ummi Ayman, zuwa ga Ummu Ayman radiyallahu anha, Allah ya yarda da ita. Ita ce Baraka, sunanta Baraka. Nazuruha, mu je mu ziyarce ta, kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazuruha, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi yake ziyartanta. To kaga duk matan da manzon sama yake ziyartanta ai tana da matsayi. Yace to mu je mu ziyarce ta, mu bibiya duk wanda manzon Allah yake girmama mu ma mu girmama su, mu girmama su. Ita Ummu Ayman tare ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don ya gaje ta ne, baiwa ne daga wajen babansa ya gaje ta. Saboda haka sai ya zama na ta shiga cikin yawan manzon Allah hidima tun yana yaro, tana yi masa hidima. To daga baya da ya auri Khadija sai ya yanta ta ma, sai ta zama ya. Shikenan sai daga baya kuma ya aurawa Zaid bin Harisa ita, shi ma maulansa ne, ya gaje shi ne, ya yanta shi shi ma, sai ya haɗa su aure, har ta haifa wa Zaid din Usama bin Zaid. Mun sani kissan su shahararriya. To shikenan sai na Abubakar sai ya tashi, abin nan sai na Umar ya ce mu je. Falamman tahaya, yayin da suka tike ilaiha zuwa gare ta, ma'ana suka isa wajenta kenan. Bakat, sai ta yi kuka. Faƙala laha, suka ce me yasa ki kuka? Ta tina da wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaman kana mutunci da baban mutum, kawai sai ya zo wurinka sai ka tina da babansa bayan ya rasu, sai ka fashe da kuka. Saboda haka sai ta kama kuka. Faƙala laha, sai suka ce mata ma yubkiki, me yake sa ki kuka? Kin tuna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Amma ta'lamina, baki sani ba, annama inda Allah khairun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abunda ke wajen tanadin da Allah yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam yafi masa alkhairi fiye da zaman sa a duniya. Shine ma inda Allah, abunda ke wurin Allah khairun, shi yafi li rasulillahi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai manzo Allah an bashi zabi ko abdun khuyira baina dunya wa baina ma inda Allah fakhtara ma inda Allah. An bashi zabi ko ya ci gaba da zama a duniya sai ta zo tashi a ɗauki ransa, ko kuma a ɗauki ransa yanzu ya je ya tadda tanadin da Allah ya masa na rahama, sai ce a ɗauki ransa kawai. To shine suke tina mata, to kina kuka don tina manzo Allah sama, ai rasuwansa ya fi rayuwansa a wurinsa. Ai baki san abin da Allah ya tanada masa ya fi ba akan abin da yanzu yake ciki ko a rayuwarsa yake ciki. To sun ɗauka bata san wannan ba ne. Faƙala, sai ta ce inni la abki, ni fa ba wai ina kuka ba ne, anni la alamu, wai cewa ban san annama inda Allah ta'ala, abin da ke wurin Allah khairun, shi yafi alheri li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai don ban san wannan ba ne, na sani, ba shine yasa ni kuka ba. Walakin ni abki, sai dai ni ina kuka ne annal wahya qadin qada minas sama, wahayi ya yanke daga sama. Wahayi ba rahama ba ne? Kullum ana ta ƙarawa, ana ta ƙarawa, yanzu kuma ya yanke. Ce wannan na tina. Yasa lokacin da aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, Allah ya ce an cika muku addinin ku, an cika muku, na cika muku ni'imata, na cika muku addini, na zama kun sun ci shine addini. To wasu kawai murna ma suke yi an cika addini. Amma sai ina Abubakar sai ce wannan alama manzala sama zai rasu ne, tunda aka ce an cika addini wahayi zai me zai yanke, sai kama kuka. Sai na Umar shi ma ya kama kuka. Me yasa kake kuka? Ce to da kullum muna samun ƙari na addinin mu, ana ta saukar da wahayi, yanzu kuma wahayi ya yanke. Kaga kowa ta inda ya fahimta fiqihun sa ya fito kenan. Abubakar alama manzala zai bar duniya, Umar kuma to ai alkhairai da suke saukowa daga sama na wahayi yanzu babu su. To shi yasa ita ma Ummu Aiman tace ta tina cewa wahayi ya yanke daga sama, shine yasa ta kuka. To da ta faɗi haka fa hayyajat huma, sai ta motsa su alal bukai akan kuka, fa ja'ala yabkiyani ma, sai suka haɗu suna kuka tare da ita. Ma'ana ta motsa musu kukan su kenan ko. Ka san kukan wani yana sa me kai kuka. In kaga wani yayi kuka sai ya motsa maka wani abu, kai ma sai ka kama kuka. Kamar da yake cewa walau qabla mabkaha bakaitu sababatan bisuda shafaitu nafsa qabla tanaddumi walakin bakat qabli fa hayyaja lil bukaha fa qultu al fadl lil mutaqaddim. Yace da a ce kafin ta yi kuka Sababin rasa su'uda ne kuka, da na warkar da raina, da na samu sauƙi. Amma ta yi kuka ne saboda an rasa su'uda, kukanta sai ya motsa mini kuka na ne kuka, sai na ce to falala na wanda ya gabata ne, ita da ta fara kukan ta fi ni falala. Don ita abun ya sa ta kuka, kai kuma kukanta ne ya sa ka me? Ya sa ka kuka. Kaga wanda ya fara ya fi me? Ya fi falala. Abu Hamid Al-Ghazali ya ce idan an karanta Alƙur'ani ya sa ka kuka, idan bai sa ka kuka ba ka yi kuka saboda masu kuka. Wani yana kuka a wurin kukansa sai ya sa ka me? Kuka. In kuma kukansa bai sa ka kuka ba to kai kam ka shiga la haula wala quwwata illa billah. Kana cikin wani hali ka tambayi kanka. To kaga kuka yanzu ko mutuwa aka yi wani bai da niyan kuka, amma in ya ji wani ya fashe da kuka sai kaga shi ma me? Yana kuka. To waye mai falalan? Wanda ya fara. Shine wani shi duk lokacin da ya ga kabari sai ya tuna da kabarin Imam Malik. Ya ga kabari ana kuka kawai shi ma sai ya kama kuka. Shine yake cewa laqallamani inda al-quburi ala al-buka rafiqi li tazrafi ad-dumu'i as-sawafiki wa qala atabki kull qabrin ra'aytahu li qabrin thawa bayna al-lawa faddakadiki fa qultu lahu inna as-saja yab'asu as-saja fadani fa hadha kulluhu qabru Malik. Yace wani mutum ya zo ya yana zargi na wa ina kuka a jikin wani kabari. Sai ya ce ka ƙyale ni. Yace ka ƙyale ni. Yace kuka yana tada kuka. Yace ni kowane kabari ma na samu kabarin Maliku ne kawai. Kowane ma kabarin Maliku. Saboda haka wani kukan shi yake tada wani kuka. Wani bai niyan kukan ba amma abun tausayi ne in wani ya kuka shi ma sai ya fashe da kuka. To sai na Abubakar da Umar sai suka yi kuka saboda me? Saboda kukanta, saboda kukan da ta yi. Wannan yana matsayin wannan matar ko? Da kuma me? Taushin zuciya na Abubakar da Umar. Domin sai kana da taushin zuciyan zaka iya kuka. Wani ko kukan jini aka yi shi bai zai na hawaye ba, saboda zuciyarsa tana bushe. In kana mutum mutum ne kukan ko za a yi abin kuka wani wani kuma bai yi ba. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito hadisi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra fa arsada Allah ta'ala ala madrajatihi malakan falamma ata alaihi qala aina turid qala uridu akhan li fi hadhihi alqarya qala hal laka alayhi min ni'matin tarubbuha alayhi qala la غير أني أحببته في الله تعالى قال فإني رسول الله إليك بأن الله قد أحبك كما أحببته فيه. رواه مسلم. Wannan hadisin daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzala sa sama ya ce anna rajulan zara akhan lahu, wani mutum ya ziyarci wani dan uwansa fi qaryatin ukhra, a wani gari daban ba garin su ba. Ya tashi takanas ta Kano ya tafi wannan gari don ya ziyarci dan uwansa. Fa arsadallahu ta'ala ala madrajatihi malakan, sai Allah ta'ala ya dakatar masa malakan, wani mala'ika, ala madarajatihi, akan hanyarsa ta tafiya. Madaraja shine hanya, zaka tattaka ka wuce. To sai Allah ya dakatar masa da wani mala'ika, ma'ana ya tsaya ya falamma ata alaihi, yayin da ya zo wurinsa shi mai ziyaran ya iso mala'ikan. Kala sai ya ce masa aina turidu, ina zaka je? Kenan mala'ika a suran mutum ko? Ya ce masa ina zaka je? Kala sai ya ce uridu akhan li fi hadhihi alqarya, ina so in ziyarci dan uwana ne a wannan garin. Nan ce alqarya ƙaramin gari, amma ba kauye ba sosai, ba babban gari ba, ƙaramin gari. Yace ina so in je in ziyarci dan uwana ne a wannan alƙaryan. Kala sai ya ce hallaka alaihi min ni'matin tarubbuha alai, shin akwai wata ni'ima da yake da ita a gare ka wanda kake kula masa ita? Wato wannan kamar akwai at-taqdim wa at-ta'khir. Hallaka alaihi min ni'matin tarubbuha alaihi, hallaka alaihi, shin kana da wata ni'ima a kansa? Kenan hallaka min ni'matin, hal laka min ni'matin tarubbuha alaihi, kawai shine magana. Akwai kana da wata ni'ima ne tasa wanda kake rena masa, kake masa renonta, kamar ya baka kiwon garken shanunsa ne, Zaka je ka masa bayani ga inda shanun, ga inda suka haɓaka, ko ta dukiyansa yanzu ga inda aka kai, shine ma'anar magana. Shin kana da wata ni'ima wanda kake rena masa tasa, wanda kake masa renonta? Akwai riwayan da ta ƙara fassara abun, riwayan Ahmad. Yace falamma marra bihi qala lahu aina turid, yayin da ya wuce sai ya ce masa ina zaka je? Qala sai ya ce uridu fulanan, ina son je ziyarci wani. Qala li qarabatin, saboda akwai yan uwantaka, don da aka ce akan ɗin nan fa ba na kusancin dangi ba ne, saboda wani dangantaka na jini. Qala la. Qala fali ni'matin lahu indaka tarubbuha, fali ni'matin lahu, saboda wata ni'ima tasa, wata dukiya tarubbuha da kake renonta, taqumu bi islahiha wa tarbiyatiha, kama yurabbi rajulu waladahu. Akwai yana da wata dukiya da kai kake kula da ita ne, zaka je ka masa bayani? Yace a'a, babu ko ɗaya, babu wannan. To me yasa? Sai ya ce ghaira anni ahbabtuhu fillahi ta'ala, ni na so shi ne don Allah, shi yasa zan je in ziyarce shi. Ziyara ce ta fi sabilillahi, kawai ina son sa ne, yasa na taso daga wani gari domin me? Domin na ziyarce shi. In kana son mutum zaka iya tashi, duk da yanzu ziyaran ta yi karanci ko, saboda wanda zaka je ka samu ma ba lalle ya ɗauki abun da muhimmanci ba, ko ya nuna ma kamar bai yadda da kai ba, musamman in ta kama kwana kuma bai san ka ba, don zamani ya lalace. Amma da mutum ko bai san ka ba, zai baka kwana 3 ya sauke ka, ka zo ziyara, ko ba shi ka zo ziyarta ba. Amma yanzu ka ga lamura sun lalace, wani ko ya ɗauka ka zo neman abu a wurinsa ne, musamman in mawadaci ne. Amma yana da muhimmanci ka tashi takanas ta Kano ka je wajen wani don kana son sa kawai, ka je ka gaishe shi ka juya. Magani abu in kana da wani abu kaɗan wasu sayayya sai ka je ka kai masa. Kaga in ka masa alheri bai zai tunanin ka zo bara ba ne, ka ɗan tara wani abu sai ka kai masa. Kaga baka buƙatan komai wani nasa, ka zo ne ka ziyarce shi fi sabilillahi saboda Allah. Wani abu yana da kyau, sai Allah ta'ala ya soka da sababin wannan. Qala sai ce fa inni rasulullahi, in ji mala'ika, fa inni rasulullahi ilayka, ni dan aikin Allah ne zuwa gare ka. Karka ce ni manzon Allah ne, don sai ba da wata ma'anan daban kamar ni annabin Allah ne. Rasulu shine dan aike, shine bari. Fa inni rasulullahi, ni dan aikin Allah ne ilayka zuwa gare, ma'ana Allah ya aiko ni zuwa gare ka, in ji mala'ikan. Bi anna Allah qad ahabbaka, cewa Allah yana son ka ko ya so ka kama ahabbtahu fihi, kamar yadda ka so dan uwanka nan saboda Allah, to Allah ya so ka. To kaga duk masu son juna don Allah, dama Allah yana son su. Wajaban mahabbati lil mutahabbina fi, haka Allah ya ce soyayya ta tabbata ga masu son juna don Allah. Shi yasa idan mutum ya ce inni uhibbuka fillah, ina son ka don Allah, sai ka ce ahabbaka allazi ahbabtani fi, Allah da ka so ni don shi ya so ka, ina addu'an ya so ka. So da haka to tunda don son sa kake yi ka ziyarce shi, son sa don Allah, to Allah ya ce in gaya maka cewa yana son ka. Rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito hadisin. Yuqalu arsadahu likaza idza wakkalahu bi hifzi, in ya wakil rasad, inna rabbaka labil mirsad. Al mirsad madakata, ka tsaya a nan ka kula da kaza, shine an dakatar da kai a wajen kenan. Kai tsaya a nan, kai kuma tsaya a can, ka kula. Zan yi wani bako, tsaya a nan, in ka hango shi ka ce shi, kaga arsattahu kenan, ka sa shi ya dakata a waje. Yace wal madarajatu bi fathil mimi ko mimun fataha, war ra'i da ra'un din dukkan musu fataha. At-tariqu shine hanya. Wa ma'ana tarubbuha ay taqumu biha, zaka tsaya da kulawa da dukiyan. Wa tas'a fi salahiha, kana aiki don gyaran dukiyan. Wannan hadisi yana mana falalan ziyartar mutanen kirki don Allah. In kana ziyartar bayin Allah na gari, ko da a cikin gari ne, ba sai ka fita garin ba, to zaka samu yardan Allah subhanahu wataala. Allah zai so ka da sababin son wannan bawan Allah da kai kuma kake ainihin ziyartansa. Saboda haka ziyara don Allah tana sa me soyayyan Allah. Wajaban mahabbati lil mutahabbina fiya wal mutazawirina fiya wal mutajalisina fiya wal mutabazilina fiya. Hadisi ne kudusi, Allah yana son wanda suke son juna don Allah, masu ziyartan juna don Allah, masu zama da juna don Allah, masu kyauta wa juna, ba ni in baka don Allah, ya baka kai ma ka bashi saboda Allah. Allah yana son masu wannan. Hadisi na gaba, wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man ada maridan aw zara akhan lahu fillah Nadahu munadin bi an ibta wa taba man shaka wa tabawwata min aljannati manzila. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan wa fi bab an-nusakh gharib. Wannan hadisin wa anhu daga Abu Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce man ada maridan, duk wanda ya ziyarci marar lafiya ya je gaishe shi, aw zara akhan lahu fillah, ko ya ziyarci wani dan uwansa saboda Allah, saboda Allah, nadahu munadi, wani mai kira sai ya kira shi, takila mala'ika ne, bi an ɗifta, sai a ce ka ji daɗinka, kai ka rayuwarka ta yi, wa tsaba man shaka, tafiyarka ta yi kyau, ta yi daɗi, tafiyarka izuwa ga me? Izuwa ga ziyaran ɗan uwanka, wanda za ta sa tafiyanka ta duniya izuwa lahira za ta yi daɗi da sababin wannan. Ba za ka tafi da wasu zunubai ko da wasu matsaloli ba. Wa tabawwata min aljannati manzilan, wa tabawwata ka tanadi manzilan masauki min aljannati daga aljanna. Tun yanzu kai kan ka tanadi wurin zaman ka a aljanna saboda ziyartar dan uwanka da kake yi fi sabilillahi. Saboda haka kenan ziyara kaman kana share gidanka na aljanna ne in kana ziyartan dan uwanka, kana ziyartan dan uwanka. Hadisi yana nuna muhimmancin gaida mara lafiya da ziyartar dan uwa saboda Allah. Yana sa ka ji daɗin rayuwarka ta nan duniya da ta lahira, kuma ka samu ɗaukaka a lahira, ka samu ɗaukaka a aljanna. Kuma hadisi ya tabbata irin wannan a Sahih Muslim, ya ce man ada maridan lam yazal fi khurfati aljannati hatta yarji'a, wanda ya gaida mara lafiya bai gushe ba yana cikin lambu na aljanna har ya je dawo, yana tsintan ayaba, lemo, goba, tuffa, kamar haka ne. To kenan a aljanna zai dinga tafiya yana cin 'ya'yan itatuwan aljanna da sababin ziyaran mara lafiya dai da gaida mara lafiya. Hadisi na gaba, wani Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala إنما مثل الجليس الصالح وجليس السوء كحامل المسك ونافك الكير، فحامل المسك إما أن يهذيك وإما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا طيبة، ونافك الكير إما أن يحرق ثيابك وإما أن تجد منه ريحا منتنا. متفق عليه. وانا حديث بخاري ومسلم سكر ويتوش. وعن أبي سعيد وعن أبي موسى الأشعري، دقى أبو موسى الأشعري رضي الله عنه ألا ددش عبد الله بن قيس، أن النبي صلى الله عليه وسلم يتي مزازما ياتي مثل إنما مثل الجليس الصالح، مثال أبوكين زما نغري، وجليس السوء da abokin zama wanda ba nagari ba, ka hamilil miski, shi abokin zama nagari kamar mai ɗauke da turaren almiski ne, kaga yana ƙanshi kenan, ko mai sai da almiski in kaga dama ka ce mai sai da almiski, ko wanda yake riƙe da turaren almiski. Wa nafikil kiri, da kuma mai zuga zuga zugi, mai fura zuga zugi na wuta a makera, misalin abokin zama wanda ba nagari ba, kaman ka zauna da mai fura wuta a makera da zuga zugi. Alkiru shine zuga zugi. Da ana yin sa da fata ko fata ne za a yi boronta, sai ka dinga budewa iska na shiga, sai ka matse, sai ka tura iska, sai ta hura abu. Yanzu kuma an yi na zamani wani abu da za a dinga juyawa kawai. To sai ce fahamilul miski, wanda yake ɗauke da turaren almiski, sawa'un sayarwa yake ko akwai a aljihunsa, imma an yuhziyaka, ko dai ya baka. Kaga abin da ba a cika rowansa ba kenan turare ko, in mutum ya sa sai ce bismillah, ya fiffesa maka, ya fiffesa maka. Za ka ma sai da turare da ka zo su dan sa maka kawai, ko ka saya ko baka saya ba dai sun baka kyauta. Wa imma an tabta minhu, ko ka saya daga wajensa, kaga mai sayarwan kenan, ko ya baka kyauta ko ka saya. Wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, ko ka samu iska mai kanshi a wurin sa in kana zaune da shi, ai dole dai zai shafa, zai buɗe turaren. To kaga shi mai sai da turare baka faɗuwa kasa banza, ko ya baka kyauta ko ka saya, in sayan ma kai ai ka ci riba don za ka yi kanshi, ko kuma ka ji kanshin sa kawai ya ishe ka. To haka mutumin kirki zai maka tasiri, za ka zama mutumin kirki da sababinsa, za ka koyi wasu ɗabi'u a tare da shi, ma'ana ba za ka zama abokin zama na mutanen kirki kuma ka tashi a banza ba, a'a, za su maka tasiri. Yace wa nafiqul kiri, mai fura zuga zugi kuma a makera, yana fura wuta, shine misalin zama da wanda ba na gari ba. Imma an yuhrika thiyabaka, ko dai ya kona maka tufafinka, ko yana ta furawa tartsatsin wuta na kai baka sani ba, cuna riganka sai ta kama da wuta, Ba tare da ka sani ba, kaga ka cutu. To da aka kai nesa da shi kawai. In dai yana zuga zugin fa, amma in ba zuga zugi yake ba, kaga mutumin kirki ne, zama da shi zai amfane ka. Wa imma an tajida minhu rihan muntinatan, ko ka samu wani iska mai ɗoyi, don ƙanshin wuta, warin wuta ma ake cewa, in ana kunna wuta ana kura ta, to wani irin wari zaka dinga ji. To kaga warin bai zai maka kyau ba. To haka misalin zama da mutumin da ba nagari ba, dole sai ka ɗauki wasu ɗabi'u a wajensa. Shi yasa maza sun ce almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mutum yana kan addinin dan uwansa, ɗayan ku ya duba wa ya kamata ya zama abokinsa, domin za ka ɗauki ɗabi'u irin nasa, za ka ɗauki matsaloli irin nasa. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ya rawaito shi. Imam ne ya ce yuhdhiyaka ay yu'tika, yu'tiyaka zai baka, ko dai ya baka, an yuhdhiyaka ay an yu'tiyaka shine ya baka, ya maka kyauta. To wannan hadisi yana mana falalan zama da mutanen kirki, musamman masu tsantseni, masu tsoron Allah, masu gudun haramun, masu mutunci, masu kyawawan ɗabi'u, masu ilimi, masu tarbiya. To zaka zama irin su kai ma. Wa kulli salihina akhan wa khillan wa kun an kulli fahishatin jabal. Ka zama aboki na mutumin kirki, ka zama mai nisantar munanan abubuwa. Kuma yana nuna mana haɗarin zama da mutanen banza. Nan kuma za ka ɗauki ɗabi'unsu na banza. Anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqaran yaqtadi. Kowa yana koyi da wanda yake zama da shi. Saboda haka duk in kai abokantaka da fasiki, zaka zama fasiki, fajiri, mashayi, tun baka kyaman abun har ka ji kuma abin nan, tun kana kyaman abun har ka ji baka kyaman sa, zaka iya. Shi yasa yawanci idan mutum kaga tarbiyyarsa ta taɓarɓare, ko yaro ko babba, to galibi zama da mutanen banza ne sai masa tasiri. Gari ma yana tasiri, gari in ba mutanen kirki ba ne, sai kai ma ka zo mutumin banza, sai su maka tasiri. Haka nan abokanai. Shi yasa Allah ta'ala ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani wa kana shaytanu lil insani khazula. Ranar alƙiyama mutum zai cuza, ga mutum ya ciza yatsansa, wanda ina ma ban riƙi wane ya zama abokina ba, gashi yanzu ya ɓadda ni, ban yi imani ba. Allah ya ce shaidan mai taɓar da ɗan adam ne. Saboda haka zai ce wayyo Allah ya shiga uku, ina ma da ya bi tafarkin manzala sama, ina ma da bai riƙi wane ya zama abokinsa ba. Saboda haka abokantaka tana da tasiri. Ka kula da ƴaƴanka suwaye abokaninsu, kai ma ka kula suwaye abokaninka. In ba haka ba to za a samu matsala, za su yi tasiri ta yadda za su lalata shi. Amma ka ga yana abokantaka da bayin Allah mutanen kirki, shikenan baka da damuwa. Menene na riwayan kwa ban ji ba ai. Ri'an khabithatan, ni a riwayata rihan muntinatan, ko dai ka samu iska wanda take mai wari, sai ce a riwayan sa rihan khabithatan, wato kan wari wanda yake mummuna. Khabith shine abu mummuna, to shine ma'anan muntinatan din kenan, mai doyi. Khabithatan mara kyau, muntinatan mai wari, duk ma'anan sa ɗaya ne. Mara kyan shi kanshi, iska mai wari shine iska mara kyau kenan. Za mu tsaya nan, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ai ba amfani zuwa kotu in dai shakka take yi, ya kika kwashe kayanki bai zo ya ce miki me yasa kika kwashe kayanki ba. In dai har yana in shakka ya fita, ai an kai mata takarda cewa ya sake ta, ta zo ta kwashe kayanta, miji bai ce don me yasa kika kwashe ba, ya batta ta kwashe, ai ya san kenan shine ya sake, shi ya sake ta kenan. To me na zuwa kotu kuma sai ya rantse cewa shine ya damƙawa ainihin wannan din. Da ana shakkan da akwai ƙaran cewa ya ce bai sake ba ne, to sai ta kai kotu cewa ya rantse bai sake ba, nan ma kuma bare yiwu ba, domin ba a rantsuwa a matsalar da ba ta dukiya ba ne. Saboda haka in bata kawo shaida ba dole ta koma gidansa in ya ce bai sake matarsa ba, in akwai wannan rikicin. Amma idan har babu wannan rikicin to ba amfani a je kotu. Saboda haka ya riga ya sake matarsa, ya ba wani takarda kai, kuma ta zo ta kwashe kaya, kuma bai ce don me yasa ba, ai shikenan ya tabbata. Amma in ya ce a'a ni fa ban sake ki ba, shi ita kuma ta ce an sake ta, sai ta je kotu, to ba ta da hurumin da za ta ce wai ya rantse, kuma bai zai rantse ba, kuma duk alƙalin da ya sa ya rantse ma bai iya shari'a ba, domin babu rantsuwa a nan.
Kawai ki kawo shaidu guda biyu adalai cewa ya sake ki. In ya ce ba shi ya rubuta takardan ba, ba shi ya rubuta ba, abokinsa ne kawai ya je ya rubuta, to kun ga a nan maganarsa ta fi ƙarfi. Ita kuma in ta ce shi ne ya rubuta, to sai ta kawo shaidu guda biyu shi ya rubuta takardan. A je a kawo, ta samu shaida ɗaya na wanda ya kawo mai takarda cewa shi ne, to yanzu ta nemo shaida guda ɗaya, dole sai ta kawo shaidu biyu. Idan shi ne kawai shaida, to bai zai yiwu ba, sai dai ta koma gidan miji. Domin dole sai an samu shaidu guda biyu adalai su za su tabbatar da cewa wannan sakin yayi. Shi ɗin ma da ya kawo shaidan in ba adali ba ne, wani je kana yi ka ne ko sauraronsa ba za a yi ba, ba zai zama shaida ba, don zai iya yin ƙarya ya rubuta kuma alhalin ba mijin ne ya rubuta ba. So wannan dai alƙali insha Allah zai san yadda zai wannan kes ɗin. Ba ka rantsuwa sai alƙali ya sa ka rantse, kuma wannan kes ɗin alƙali bai sa ka rantse ba. Na'am.
A wannan ke cewa assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam daraja da ɗaukaka, amin. Malam, wani ne ya ce min Allah yana iya yafe wa mutum haƙƙin mutum. Misali kamar wanda ya saci kuɗin mutum ko kuɗin gwamnati. Shirka ce kaɗai Allah baya yafewa. Ya kuma ba da misali da mutumin da ya kashe mutane 100 kuma daga ƙarshe Allah ya yafe masa ya shiga aljanna.
To, Allah yana iya yafe mutum, yana iyawa, sai dai bai zai yi ba ne. Shi ma shirka ai Allah zai iya yafewa, amma ce bai zai yafe ba in ka mutu kana yi. Saboda haka haƙƙin wani dole za ka biya, dole za ka biya. Za ka biya da kyawun ayyukanka ne in ka mutu baka biya ba. Shine ma'anan Allah ba ya yafewa, za a ɗauki kyawun ayyukanka a bashi maimakon wannan. Amma in Allah ya ga dama, zunubanka suka rinjaya akan kyawun ayyuka, ya ga dama kai ɗin sai ya yafe maka zunuban naka. Shikenan sai ka haye. Amma hadisin cewa wani ya kashe rai 100 ba ɗaya, to wanda ya kashe rai 100 waye wa laifi? Allah ya wa laifi ko mutane ya wa laifi? Wa ya halicce su? Mutane. Allah ne ya halicce su. So da haka ai kisan kai laifi na farko ka yi wa Allah laifi don ka kashe halittansa ne, shi ya halicci mutumin ne ya busa masa rai. Ah, yanzu idan ka zo ka rusa gidan mutum, gidan ka yi wa laifi ko mutumin ka yi wa laifi? Ko ka zo ka fasa masa mota, da motan za ka yi shari'a ko da mutumin? To kamar wannan ne, ka taɓa halittan Allah, saboda haka Allah kai wa laifi, Allah ga dama zai gafarta maka ko rai 1000 ka kashe ba 100 ba. Amma haƙƙin ɗan adam, haƙƙin ɗan adam tsantsa, to wannan Allah baya yafe shi. Duk da kisan kan akwai haƙƙi na wasu, haƙƙin wasu sai aka ce a biya su diya ko? Kai kuma ka je ka yi kafara in kuskure ne, a biya diya, haƙƙin ka raba su da ɗan uwansu na jini, sai aka ce dole sai ka biya diya, ko kuma kai ma a kashe ka idan da gangan ne. In an kashe ka shikenan, an yafe maka wannan laifin da kai, tunda kai ma an kashe ka. To wannan bai zai zama hujja na dukiyar mutum tsantsa, ka ci wa mutum dukiyansa ka ce wa Allah zai iya yafewa. Wannan buɗe wata ƙofa ne na zaluntan al'umma. Ka je kai ta zaluntan mutane wai kana istighfari, to ko sau 1000 za ka yi Allah bai zai yafe maka ba. Kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce duk wanda ya zalunci ɗan uwansa to ya nemi tun a nan duniya su warware kafin a je lahira. Man kana indahu li akihi mazlamatun falyatahallalhu al-yawma min qabli an la yakuna thamma dinarun wala dirham. Duk wanda ya zalunci dan uwansa tun a nan su warware kafin a je lahira babu kuɗi. Idan yana da kyawun ayyuka za a ɗauki kyawun ayyukan a bashi, in babu kuma a ɗauki zunubin mutumin a ɗora masa. Manzo sun ya faɗa har ma ɗaya hadisin, hadisin muflis, ko kayi ayyuka alkhairi zaka zama talaka a lahira in ka cuci jama'a. To duk hadisan nan sai a ajiye su a gefe, sai ka kawo wani hadisi da yake magana kan kisan kai ka ce shine zai zama hujja. So in ka cuci wani sai ka biya, in baka biya shi a duniya ba za ka biya shi a lahira, sai dai in shi ya yafe maka. Na'am.
A wannan ke cewa assalamu alaikum, da fatan malam kana cikin ƙoshin lafiya. Ga tambaya ta kamar haka. Malam, shin ya halatta bayan idar da sallah ta farilla ka ce a yi salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Addu'a ta jam'i bayan isar da sallah farilla kullum kullum wannan bai tabbata a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko malamai sun ce bid'a ne. Amma in wani abu ya faru a gari ko a ƙasa, kamar a ce kidnapping ya yawa, ko akwai fari babu ruwan sama, ko Boko Haram sun tinkare ku sun addabi jama'a, wannan za a yi bayan sallah ce jama'a mu roƙi Allah ya yaye mana wannan masifa, ko tsadar rayuwa ko wani abu. In abun ya kau kuma shikenan sai a bari addu'a. Amma duk lokacin da aka yi sallama a yi addu'a na jam'i, wannan ya saba wa sunna, don ba a ruwaito manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam yayi ba. Kai ko ba ka ƙara wani abu a sallah ba. Sunnonin sallah sanannu ne da mustahabai wanda ake yi kafin a sallame da bayan an sallame, duk an san zikirin da manzo Allah ya koyar, amma bai koyar da in kun gama sallan jam'i ku ce to salati 10 ga annabi ayi addu'a jam'i ba. A'a, salati 10 ga annabi yana da kyau, yin addu'a yana da kyau, amma ba a muhallinsa kuka yi shi ba. Tunda kun yi shi ba a muhallinsa ba kuma kun saba wa sunna, komai da muhallinsa, saboda haka ba a yi. Na'am.
Kafin gabatar da addu'o'i, gobe insha Allah ta'ala muhadara da Dr. Bashir ya saba gabatarwa na wata-wata za a gabatar ne a masallacin Sheikh Jafar Masjid da ke anguwan Sabon Fegi, Doctors Quarters. Ma'ana bayan an wuce ABC akwai wata sabuwar hanya Umaru Badami da ta shiga anguwar. Za a samu 'yan agaji a wannan hanya har zuwa kwanan masallacin tsakanin magariba zuwa abin da ya sauka bayan isha insha Allah ta'ala.